Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna gaida kowa da kowa kuma muna ziyara. Wannan sanarwa ce game da samun sauyi da muka yi na WhatsApp. Akwai lambar mu da duniya ta santa, da ita muke amfani kuma da ita ake kiran mu kuma a yi mana WhatsApp, ita ce 08147274735. To yana amfani da wannan dama na sanar da ku cewa wannan lamba mun daina WhatsApp da ita saboda 'yan matsaloli da muka samu. Eh, yanzu wadda muke WhatsApp da ita ita ce 09079986779 ko kuma 08122533163. Wayannan da su muke WhatsApp kuma za a iya kiran mu kai tsaye a kai a same mu daga ko ina ne. Haka ita ma waccan ɗin ta baya muna kira da ita. Eh, muna kira da ita, ana kiran mu. Amma idan WhatsApp ne, to mutum ya taɓa mu akan wayannan lambobi ba waccan ba, saboda in ma ya tura saƙo akan waccan zai ga bai tafi ba. Yauwa, za a iya kira akan kowace irin tambaya in dai mun sani, to bi iznillahi za mu ba da amsa. Sannan kuma akwai wanda suke tuntuɓa ko kuma suke yawan bin mu cewa idan muna aikace-aikace haka na ruhaniya, duka muna yi. Idan ciwo ya kama jismani ko ruhani, duka muna yin ƙoƙari wajen ba da magungunan su, kuma muna roƙon Allah, Allah ya amsa wannan buƙatu. Sannan ana iya ba mu aiki ɓangaren biyan buƙata kowace iri, kamar mallaka ko farin jini ko samun mulki ko shuhura ko rinjaye ko karɓar kuɗi ko karɓar wani abu da mutum yake so, ko kuma mutum yana son wani abu nasa ko kuɗi da aka riƙe masa su fito. To duka muna aikace-aikace akan wannan, ko mace ta ƙi auruwa, ko mace mai fama da namijin dare, ko namiji mai fama da ta macen dare, ko masu fama da iskokai na barib ko mas na jinnul ashik, ko kuma irin arif haka, ko kuma irin aljani haka tabi'i ko tabi'a, ko kuma ummu subyan wacce take hana haihuwa. To duka insha Allah wannan muna ba da taimako wayannan ɓangarori kuma ana samun nasara. Saboda haka duk wanda yake so ya samu biyan wata buƙata ta sabon Allah, to zai iya mana magana. Akwai addu'o'in da za mu iya yi masa wanda insha Allah zai samu wannan nasara. Ko kuma jinnu sun damu mutum ya rasa yadda zai da su, ko maganin ciwo na sanyi ko na dai iska ko asiri ko sammu ko rufewar taurari, duka wannan muna aiki, muna ba da magani akan wayannan, kuma bi iznillahi ana samu a warke. Kuma muna iya aiki ko da mutum yana wata ƙasa ma muna wata ƙasa, muna iya aiki. Sannan kuma muna iya tura mutum magani na sha ko na wanka ko na rubutu ko kuma na sabulu na wanka da dai sauransu. Daga Adamu Ibrahim Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ba mu nasara.